Yanzu dai da fari zan fara magana akan telan da ya ɗinka ma wannan yarinyar kaya. Na biyu sai in dawo kan mahaifiyarta.
Ai ba da tela za ka fara ba, ba da telan wanda ya ɗinka wannan kayan za ka fara ba. Da uwar yarinyar da uban yarinyar ya kamata ka fara. Fi sabilillahi, abun takaici, abun haushi, abun dariya. Wallahi ina so na yi masifa, na yi surutu, na yi zage-zage akan wannan abun da ke faruwa, amma na kasa. Saboda wallahi abun ya mugun ban dariya kuma ya ban haushi. Fi sabilillahi, fi sabilillahi, mu yi maganan gaskiya tsakanin mu ya mu 'yan social media da koma 'yan ina koma ina kake, ya kamata ka saurara a yi wannan magana, saboda magana ce ta serious, saboda ba labaru bane ba ma na zo bayarwa, na zo in yi magana akan wannan abun ne. Yanzu fi sabilillahi wa rasulihi, muna maganan gaskiya. Wannan yarinya daga ganin ta dai ka san da yarinya ne karama, kuma wallahi na rantse da Allah bata kai ta dinka wa kanta kaya ba, dinka mata akai. Saboda me? Saboda shekarunta ba su kai ba, bata ma san ma me take yi ba. To an zo an je an dinka mata kaya, an sa mata ciko. Fi sabilillahi, in ma ba ciko bare kuma mene, wannan bai dace ba, bai dace ba. Fi sabilillahi, mu yi wa kanmu maganan gaskiya. A tashi a ɗinka wa yarinya irin wannan kayan, a batta ta fita har ta je biki, kuma ga mutane a gun, ga manya, ga wani kama a baya har da gemu, wai yana watsa mata kuɗi, wancan na watsa kuɗi. Fi sabilillahi, a irin wannan zaman da ake ciki ai bai dace ba kwata kwata. Su kansu manyan da suka mallaki hankalin kansu in suka yi zagin su ake, balle kuma yara ƙanana. Wallahi wannan abun is out me ma ne zan is out of control, is out of control in our society. Ya kamata a ce a dinga sanin abin da ake yi fa. Iyaye fa su dinga sani fa, ƴaƴan da aka ba su fa, na rantse da Allah, wallahi tallahi amana ne, kuma Allah sai ya tambaye su. Fi sabilillahi, gashi nan ana ta magana, abu ya karaɗe shafukan sada zumunta. Shine abin da wannan bawan Allah, ni na TikTok na gani yana ta magana akai, shine abin da yake faɗa. Saboda me? Akwai evil eyes, akwai idanun shaidanu, akwai ifiritai, akwai waye, duk suna cikin mu, duk suna cikin al'umma. Amma an zo kuma wai har bidiyo ake yi, ana yin bidiyo, ana ɗaukar yarinya wai har ana watsa mata kuɗi maimakon a wanka mata mari.
Yanzu dai da fari zan fara magana akan telan da ya ɗinka ma wannan yarinyar kaya. Na biyu sai in dawo kan mahaifiyarta. Lillahi wa rasulihi, kuna gani yadda ake fama da ƴan fyaɗe-fyaɗen nan na ƙananan yara. Ana fama da ƴan fyaɗe-fyaɗen nan na ƙananan yara. Dan girman Allah, ke mahaifiya da hankalinki kin zo kin kai yarinyar ki wajen ɗinki, an tuttusa mata wa'annan abubuwa a mazaunai. Lillahi wa rasulihi, salon wasu kwartayen layi su sa ma yarinyar ki ido, kuma ƙarshe ki rinka cewa kaddara ce, Allah ne ya kawo. Duk wasu lokutan wallahi mata garin iya yi kuke zuwa kuke cutar da ƴaƴanku. Yanzu dan Allah ku duba yarinyar nan, ita kanta abin ma yayi mata nauyi, shi kuma dan iskan telan da aka kai ma duk da kuɗi zai ansa. Lillahi wa rasulihi, bai kamata yayi ba, saboda kowa idan kai ɗa fa na kowa ne, ɗa na kowa ne. Maganar gaskiya, mu gaya muku gaskiya, dan girman Allah iyaye masu so su rinka yi ma ƴaƴansu abin da suka gani a jikin manya, dan Allah su bari. Allah ya samu dace.
Ka gani? Bayan ita ma ga wata ita ma a gurin bikin tana ta rawa kamar za ta balle, tana ta rawa gashi. Duk da ma gara wannan ɗin ma da ɗan sauƙi da akan wancan da aka sa mata ciko ne ko mene ne. To shine ya kamata a dinga sani, saboda yawanci a TikTok ɗin zaka dinga ganin wallahi wasu yara zaka dinga abubuwan da suke yi, ko manyan ma wallahi ba sa wannan shedancin. Zaka ga suna ana zuwa kuma ana ɗauka ana sa a social media, kuma har a comment ana shiga ana cewa ai yes, go girl, go girl, kin yi kyau, kin yi waye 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 waye, kake kula su, yarinya ci gaba da tsula tsiya, ai yan hasada ne, go girl, go girl. While kuma shi mai cewa go girl ɗin yas tana nan ya killace ta a gida yana sa mata ido. Amma ku ci gaba, Allah ya shirya.